Daga can aka ce goro yaron alkhairi. Ya ci gaba da faɗin da alama fa damunar bana za ta yi barna, don na hangi ɗakunan mutane da yawa sun buɗe ta sama ba tare da sun farga ba. Kuma lallai ƙular za ta zub da yoyon ruwan da zai iya haifar da ambaliya. Dariya ta tuntsire da shi daga can ta ce, ɗan alkhairi, kana nufin daidai da za ta ci gida kenan? Dan zaki ya fara buɗe idanuwansa ga rundunar kuraye masu gudun tseren neman abinci ko da bai kasance halalinsa ba. Ƙwarai ma kuwa mamana. Bana sanar miki wani ƙwai da ke cikin ƙaya ya bayyana ba kwanakin baya, kuma duk haɗarin maciji ya gama shawaginsa ya bar sa don ya gagara haɗiya. Ƙwarai ma kuwa ka sanar min da wannan, a farautar zaki ya ci karo da shi kenan matsayin abinci. Haha mama na, kina burge ni da sauran ramfo zance. To wallahi ina mai tabbatar miki da haka ɗin ne ta kasance tsegirin dawa na tunanin zaki ya fi ƙarfin ruwan ƙwai, sai gashi har ma yana ƙoƙarin danƙosa cikin ƙayoyi. Kai ɗan alheri, kar ka sa farin ciki ya karne yau ɗin nan ban kalmashe bakin buhun da na fara ma ɗure ba. Yanzu dai ina fatan kana hanyar gida ne. Hasashen ki baya zama kuskure mama na, mu haɗa a can na baki sauran bayani. Don kuwa garin bita da kullun 'ya'yan kura sun rufta damisa da 'ya'yan fadar ta a ramin ɗan zaki, shi ko ya afka masa kasa ya sa kafa ya take har ma da share wajen kwanciya domin buƙatar hutu. Wata irin dariya ta shiga yi mai cike da nuna tsantsar farin cikin ta da ta daɗe da mantawa da samunsa. Yau ɗan nata ya biya ta da daddaɗan labarai. Ta ce, ɗan albarka, wannan zinaran kalamai naka sun fi ƙarfin saurare a salula. Garzayawa gida ni ma ina gab da iskoka, don tun safe na nemi alfarma ga uwar gida sarautar mata akan zuwa duba mai babban suna. Babu damuwa mama na, ina tsumayen ki a can. Alkhairin Allah ya ci gaba da bai tare da nasarar ci gaba da yin haƙo a ramin azzalumai ba tare da sun farga ba har sai kin kai musu wuya lokacin sun gama shiga tarko. Murmushi ta yi daga can tana faɗin amin ɗan albarka kafin ta yanke wayar, shi ma ya tura tasa aljihu yana murmushi. Ci gaba yi da tafiya har ya fito titi, na fi tara ta kai su inda motocin ƙauyen suke tsayawa. Duk da garin su ba ƙauye ba ne sosai, dole mu ce da shi ƙauye don kuwa a ƙarƙashin wata ƙaramar hukuma yake. Sai dai ya mafi IG ɗin dukkan abubuwan ci gaba, gashi a bakin titi kuma babu nisa da babban birnin jihar sa. A mamakin sa ana sauke sa falle tsaitsayar mota na cikin burki a gabansa. Bai yi mamakin hakan ba da kasancewarsa direban bus yana da alaƙa da sanin mutane manya sosai ta fannoni da dama. Lokaci-lokaci kuma yakan ci karo da wasu su ko da a ce shi ya manta su, don dama dalilin shige da bacin bus na aiki yake sanin wasu. Wanda ke ciki ya sauke gilashi yana murmushi sosai. Gimba ya zaro ido irin na bazatar ganin wanda bai zata ba. La Baleru, dama dai gangare wani mai ganganci ne ya kasadar baka idanuwansa kake ta haska hanya da su cike da ɗaukar faɗi. Dariya na cikin motar yayi har yana bugun sitiyari ya ce, Gimba, kai dai baka rabo da shiƙiyanci, ka san ɓalerin naka da shige-shige ko iska ta shafa mai lafiya. Daga ina haka zuwa ina? Gimba ya ce, wallahi gida ne, za mu je hutun ƙarshen mako domin ganawa da iyali. Ɓaleri ya yi dariya da faɗin, mutumi na baka wasa da gona, shi yasa kullum gata na cikin yabanya take. Ban ga laifinka ba, yi birgimar ka more, mata su ne jin daɗin duniyar ai dama. Shigo mu haura don nima ɗan dai can na nufa ɗin. Babu masu Gimba ya shiga yana maida masa martanin shakiyancinsa. Sai da suka ɗauki hanya Ɓaleru ya ce, ni fa mamaki oganka ke bani. Gashi jinin manya, ɗan tsohon shugaban ƙasa mai tarin dukiya, shi kansa ƙwaron kansa ne don ya tara bayan wanda aka tara masa, amma abin mamaki kamar shi ma baya mura, balle ku ƴan muna jira Allah baka mu samu. Murmushi Gimba ya cikin son kara bas ɗinsa ya ce, ai abin nagarta ce, sai dai irin ku ƴan kwanta ka mutu mu haye ba sa ganewa. Komai bas yake da tsari a cikinsa, shi bai ɗauki wannan dukiyar tasa ta tsole ma kowa idanu wata tsiya ba, marasa nasaba da ita ma amfanuwa suke da tagoman shi, amma ta kyakkyawar hanya. Bai yarda da almubazaranci ba, amma shi kogi ne mai ba na kusa har ma da na nesa. Alkhairin da ke jike da ni Allah kaɗai ya san iyakarsa, sai dai ba a iya ganin sa da idon gani sai na zuciya. Wata irin mahaukaciyar dariya Ɓarere ya kece da ita wadda har ta ba mu Gimba mamaki kafin ya bi ba a san ta. Ɓaleru ya jefa masa hankacin a fuska. Daga haka bai sake bambance fari ko baki ba sai a washe garin safiyar yau da ya ji sa a ɗaure idanu a rufe.
Baki ma a ɓame, a zuciyarsa ya ayyana gadar zare aka yi min da wanda na sani kenan. Murmushi yayi na takaici wanda a zuciya ya kasance dan babu bakin yinsa. Da ƙarfin masifa aka fincike abin da aka sa masa a baki, azaba ta saka shi sakin wani irin gurnani, sai dai jarumta ta hana shi nuna gazawa. Ya ce, su wane ne ku? Me yasa kuka kawo ni nan? Mene muku? Banza aka yi masa, babu amsa. Ya san akwai batun tare da shi don yana jin hucin numfashi, kasancewarsa mutum mai basira da wata boyayyiyar baiwa. Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali yana mai motsa jikinsa kaɗan. Ɗauri aka yi masa ba na wasa ba, hakan yasa da ƙyar yake iya motsawa. Kusan minti 5 yana jiran tsammani kafin a saka masa abu akan kunne. Wata mahaukaciyar dariya aka sanya mai dogon zango. Daga cikin abin da basirarsa ta ankarar da shi waya ce. Da ƙyar mai dariyar ya tsagaita daga can kafin ya fara magana a kausashe, yaro, ashe kai ma tsagera ne, ban sani ba. Kai wane ne da ka isa tono abin da ke ɓoye? Ƙaramin naman daji, abincin karnuka, da kai har kake jin ka kai zarra wajen yi mana kutse a al'amuranmu. Ba ni da lokacin doguwar magana da kai. Yanzu za a sake ka, kai gudun mutuwar ka kafin jinin ka ya zama halattacce ga bakan damiyar mu. Wanda kake ma aikin ma bai isa ba, balle kai direban sa. Ha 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 ha. Wata dariya Gimba ya kwashe da ita shi ma. A kausashe ya ce, faɗan sunkuru alama ce ta mai tsoro. Idan kun cika maza ku fito fili, yaƙi mai nasara sai ya ɗauki kambu. Bas kainuwa ne da shan Allah, zaki ne mai ya galgala mazan da suke kiran kansu mazan ma, balle ku mata maza masu ɓuya a rumfar. Kafin Gimba ya kai ƙarshen zancensa an cire wayar daga kunnensa. Tauna leɓen sai da ƙarfi kafin a maida masa baki a rufe. Bai sake jin motsin kowa ba har yammaci. Yana nan ɗaure, babu ci babu sha tun safiyar jiya rabansa da abinci. Gara ma ruwa ya sha bayan fitowarsu masallacin Juma'a, tun yana samun garkuwa daga yawo har shi ma ya yi tufkewar da harshe bai iya juya shi ya zama abin mai gudana ba. Ƙishirwa abu ne da ke saurin illata mafi yawan halittar mai rai, balle irin shi mutum mai matuƙar son ruwa. Alamun duhun magariba da hasashe ne nashi ya ji ya sake ɗaura garin. A wannan lokaci ya ji an fara kwance su har aka gama tas, bai motsa ba, bai kuma ce ƙala ba. Jin sa aka shiga yi har zuwa waje, ba shi da ƙarfin kare kansa. Don haka ya sallama bakinsa ɗauke da addu'a. Tafiyar kusan mintuna 3 kafin a yi wurgi da shi. Numfarfashi ya shiga saukewa a gwama, ya kai hannunsa da ƙyar ya janye ƙyallen da aka ɗaura masa a fuska. Baya ganin komai da kyau saboda idanuwansa sun kwana sun yini a rufe. Ga duhun magariba, sai dai ya fahimci daji ne yake. Da sauri ya shiga laluben wayarsa da ke aljihu wadda suka gaza gani bisa kariyar Allah. Ya kasance mai saka waya silent saboda bai son takurawan bas ɗinsa da shigowar kira. A hankali ya saba da hakan har ta kai baya ma buɗe ta koda ba sa tare. Tun ɗazun yake jin sautin shigowar kira dama. Da ƙyar ya iya ganin lambar bas saboda idanuwansa ba sa gani sosai, sun masa nauyi sosai. Kai tsaye wasu ya shiga ya azamar danna rikodin ya fara magana a galabaice. Basu ban jin zan kai labari don ba su kama ni don su bar ni ba. Akwai babbar kura a gaban ka da ba zan iya buɗe maka haske akan ta ba yanzu saboda ƙarancin lokacin da ya rage min a duniya. Ita ce musabbabin shigowa ta rayuwarka tun fil azal. Ka gafarce ni da ɓoyewa. Dama na bari ka fita daga wannan matsalar rikicin auren ne idan na dawo mai magana, sai dai Allah bai kaddara hakan ba. Amma na gode ma Allah da wadda za ta baka abin da ya fi nawa tana raye. Kai ƙoƙarin zuwa gidan Alhaji. Alhaji ya kasa ƙarasa saboda rawar da jikinsa ya fara na tunkarowar wata muguwar halitta gare sa mai ban tsoro. Jifaye da wayar bayan ya ɗaga ɗan yatsansa, saƙon ya tafi. Kasancewar baya rufe data shi dama can. Baya ya fara jin jikinsa yana karanto duk addu'ar da ta zo masa, yayin da shi kuma wannan halittar ke biyo sa danƙes danƙes tana buɗe baki da lashe alamar da ta ga abinci. Babu zato Gimba ya je baya, ashe wajen rami ne mai zurfin gaske don akan tsauni suke. Wata irin wahalalliyar ƙara ya saki da ta ba da amsa kuwa a dajin ya ƙasa. Wata irin mahaukaciyar dariya dahar saukar ta ke kamar ƙasar dajin na girgiza ce ta fara ratsa tsaunuka. An yi ta da tsayi kusan na mintuna 5 kafin ta lafa. Wani irin yare ya biyo baya da muryoyin mutane masu yawa. Duk wanda zai iya natsuwar sauraron yaren zai fahimci kalaman cikinsa shirka ce kawai ake ambato. Wa iyazu billahi. Allah ka sa fa ƙarfin zakatan mu, ya rabu ka saka duniya a tafukan hannayen mu, kar ka sa ta a zakatan mu. Kai can mu, kai can burukan mu, kai can son duniyar mu. Ana sallar magariba su Momi suka koma gida, akan su Uncle Nasir za su zauna da Jagwad domin ya sa dan Fir'auna ya saki Huda. Momi da Shahuda ciki suka shige suka bar Amila na waya a barandar shiga falon su. Da mamaki Amila ke kallon akwatunan da aka jibge a haraban gidan gabar motar Kasim. Ƙiyi sautin jawo abu ya karaɗa kunnuwanta. Kallon wajen da ƙarar ke zuwa ta yi, Kasim ne jaye da jikan Gana Mazgo irin ƙatar nan sabuwa dal, amma tsabar yadda ya sa ƙarfi wajen jan ta har hannu ɗaya ya bincike yana lilo. Duk yadda Ya ganta yi ta yi tamkar bai san da zamanta ba. Baba mai gadi dai tun ɗazun yana hangen Kasim ɗin daga ɗakinsa. Tsabar bai son ya fito ya gansa ya saka shi aikin ya tashi ne ya saka shi makalewa cikin ɗakin yana leƙensa ta windo. Jikar ya dangwarar ya sake juyawa zuwa sashen su. Daga shi sai gajeren wando da bakar singlet da taimakon fidda masa siffarsa ta ƙarfan namiji da ke cin ƙarfe. Sai da ta ga ya shige kafin ta juya da gudu, gulma na cin ta har saura kaɗan ta faɗi. Allah dai ya ara mata damar dafi ƙarfen da aka ƙawata barandar ƙofar falon nasa da shi. Ƙara kwasa ta yi a guje ta shiga tana kwala kiran momi da ke saba abin duniya ya ishe ta. Ga Shahuda tsaye kanta tana rubzar kuka da mata fitsara sosai. Kiran da Amina ke mata ya firgita ta, ta miƙe zumbur ta fito tana bin mata takalar benen da gudu gudu. Haba auta, wannan wani irin kira ne haka kamar wata babba? Ya me ya faru ne? Shin kike min kiran mafarauta? Baki Amula ta cinno bayan ta murguɗa momi baki kamar wata sa'ar ta kafin cikin taɓara ta ce, ka ji min momin nan. Dama kika samu na taimake ki na kawo miki labarin da dumudumin sa, to ga ɗanki can yana haɗa kaya, da alama barin gidan zai. Sosai gaban momi ya faɗi, bata ma tsaya sauraron wannan a ciki ba, ta fice daga falon da sauri. Dafa mata baya Amala ta yi tare da Shahuda da ta fito idanu a kumbure. Kasim da ke ta faman loda magatar motar sa kayan yema momi da ke masa magana kallo ɗaya ya ɗauke kai ba tare da ya ce da ita ki ci kanki ba. Muryarta har zuga take da alamun ɓacin rai ta ce, Kasim, wai ba da kai nake magana ba, shin me kuke son mai da ni ne a gidan nan kai da Shahuda? Shin ba za ka nutsu kai ka fahimci uzurinmu ba? Na shiga uku ne Aisha, wani irin mungun asiri wannan yarinyar ta haɗa ku da shi ne kai da yaron nan Jagwal da kuke ɗaukar kowa ɗan iska akan lamarinta? Cikin zafin murya Kasim ya ce, ni fa kin bala'in cika ni da surutu Hajiya. Please ki bar ni ne aikin gabana. Ya karasa maganar da jan wani wawan tsaki yana ɗauke kansa ya ci gaba da loda kayansa a motar. Mutuwar tsaye kai momi ce tana kallon sa. Amala ta kwashe da dariya tana kallon sa. Fadan uwa da ɗa abun burgewa, wace gaba da gashi guys. Baki Shahuda ta taɓe tana mai juya manyan idanuwanta alamar zuba ma Kasim harara. Ta ce, ɗan jaraba, duk ba kai ka ja mana ba. Wani iya yi da kwala kai a farantin ne ya kai ka na ce ma banzar yarinyar nan ƙazamiya mara gata. Idan da baka makale mata ba ta gidan uwarwa aure na da naka za su haɗu, balle ma har bebi ya aikata haka. A sararre kai mai bakar zuciya tsi ji kake tas. Kasim da babu wanda ya lura da isowar gaban Shahuda ya sauke mata wani wawan mari. Ƙasa ta zube tana garshekar kuka da ja masa Allah ya isa. To daman zuciyar 'yan mazan a kusa take, neman wanda zai amayar ma yake, gashi ya samu cikin sauƙi da haka ya shiga tamkar an aiko sa. Duk ihun da Amina ke yi da Momi bai saurare su ba, sai ma tsarabar mari Amala ta samu ita ma. Momi ko ya hankaɗe ta. Kasim yana da masifaffiyar zuciya irin wadda idan ta yunƙuro ɗin nan san baya jin bari, dan tamkar zuga sama yake yi. Sannan shi fa cinnaka ne, bai san na gida ba. Wannan mungun zuciyar da Allah ya ba su shi da Jawad ita ce ta hana su zama ƙarƙashin inuwa ɗaya, don kowa yana ji da kalar tasa. Kawai shi Kasim ya fi Jawad sauran fushi ne, don Jawad na dannewa yayi kawai ce har sai ka kai shi ƙarshe. Amma ga Kasim san ba haka ba ne, sha yanzu magani yanzu, ga kuma dan banzan riko sai ka ce dangin ku tare. Iya gwargwadon iko babu algus Shahuda ta da ku har ma da Amala da ya koma haɗawa daga ƙarshe. Dama yana jin haushinsa akan abu biyu: dukan Bilkisu ta ji mata ciwo, sai kuma gudunmuwar da suka ba da akan a yi masa aure da Azima. Da ƙyar da su ɗungushi baba mai gadi da kuku suka amshi Shahuda da Amala a hannunsa dan yi musu kaca-kaca abinka da farar fata. Shahuda har da fasa mata baki aka yi, jini sai ɗiga yake. Yace, ƙananan marasa kunya, daga yau idan har ku kun cika tsaye dan Allah ku sake shiga cikin al'amura na. Kuka kawai suke daga su har momi, babu wanda ya iya tanka masa har kuku da baba mai gadi suka gama loda masa kayansa a mota. Sashin su ya koma ya ɗauko sauran tarkacen ya shige mota ya fice ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Kai tsaye gidansa ya zarce, dama har ya ajiye mai gadi tun jiya. Ko da ga waje kasan gidan ya haɗu ya mungun ƙawatuwa da shukoki masu kamshi da daɗi. Ga kamshin sabon fenti ma na tashi. Da kansa ya ta shiga da kayan. Da yake Allah ya sa mutum mai hanzari da zafin nama, sai gashi ya gama saka su cike tas. Bayan barin Kasim gidan babu jimawa ta dawo iske momi zaune ta zuba tagumi. Shahuda na kwance barcin wahala ya ɗauke ta. Ta ɗora kanta a cinyar momin. Sai Salman da Amala da ke lido a dining table duk sannan suka yi masa ya amsa yana zama kusa da momi tare da kama hannunta cikin nashi. Maira, me ke faruwa ne? Murya tana rawa ta ce, Kasim ne ya tafi. Ya tafi ina ya tafi? To Mu ma ba mu sani ba, ya kwashe duk kayansa na gidan nan. Cikin tauna leɓe da ya ce, bari dai za mu yi magana yanzu, tare nake da su Alhaji Nasir suna falon baƙi. Mun kira yaron nan ne da aka ɗaura aurensa da mama na zai zo. Zumbur momi ta miƙe, jikinta har rawa yake, ta tura kan Shahuda ba tare da ta tuna tana jikinta ba tana barci. Ta ce, ya yarda ɗin zai zo daɗinsa? Fuskar sa ɗauke da murmushi ya ce, iya, amince, direban Alhaji Nasir ma ya je ɗauko sa. Bayan Jawad ya dawo daga sallar magariba, shiryawa ya amsa kiran da Alhaji Baba ya masa. Kansa ciwo yake masa, amma ba shi da ikon bijire ma kiran kakan nasa, balle ma ya ji muryarsa wani iri kamar yana tare da damuwa. Tun da rana ma ya fahimci hakan, ya haƙura ne kawai ya bar sa da ya ce masa babu komai. Fitowa yana ta baza ƙamshi, sai dai fuskar nan a cunkushe babu walwala. Ya tsaya suka gaisa da mai gadi, har yake tambayar sa, Gimba bai shigo ba ne? Mai gadi ya ce, aiko bai iso ba oga, ni har ma na fara tunanin ko lafiya, don tun da ya tafi ba mu yi waya ba, kuma kaga har lokacin da ya saba dawowa ya shige, amma shiru. Jim Jawad ya yi alamar tunani, don shi ma dai tun da Gimba ya tafi ba su yi wayar ba kam. To wannan hargitsi ne ya ɗauke masa hankali gaba ɗaya, har bai ɗauki hakan komai ba. Ya ɗan sauke numfashi yana kallon mai gadin, baba, bara dai na je na dawo. Idan har lokacin bai shige ba sai na neme sa na ji me ke faruwa. Mai gadi ya ce, to ba laifi oga, Allah ya maido ka lafiya. Amin, Jawad ya faɗa yana ficewa. Sai dai a can ƙasan zuciyar tasa maganar Gimba ta ƙi gushewa. A ƙofar gida iske Alhaji Babba zai shiga masallaci, don haka ya yi fakin a nan waje ya fito suka shiga tare. Bayan sun fito, Alhaji Baba ya sallama da mutanen makwabtansa da ragowar 'yan unguwa masu sallah a nan kamar yadda ya saba, kafin ya kama hannun Jawad da ke masa shagwaɓa. Shi fa fura zai sha, Alhaji Babba ya ba da a siyo masa. Alhaji Babba da ke murmushi ya tsaya yana dungure masa kai. Kai, me yasa idan rikicin ka ya motsa babu wanda ka raina sai ni? Ka je kai wasu bariya bara. Fuska Jagwad ya tsina saboda ciwon da kansa yake masa. Ya ce, ni dai ka daina sawa gaban mamana na faɗuwa a daren nan, ka ba mata mai so mana, in ba haka ba zan sake zuwa kwana gidanka ba. Dariya Alhaji Babba ya ja hannunsa suka ci gaba da tafiya, ya ce, yau ni Allah na tuba. Ai na yaye ka da zuwa kwanar min gida, matarka ta jajiba, ni ma in huta da rigimar ka. Hakan nan Jawad ya ce, ba sai na ɗauko ta muke kwana a nan ɗin tare ba, ba na gayya, ku zauna a gidanku, ni ma aure zan yi. Cikin dauriya Jawad ƙyalƙyale da dariya, ko ba komai ya rage nauyin da zuciyarsa ta yi da tattaunawa da kakan nasa. Shi kansa Alhaji Baba sai ya ji damuwarsa ta sassauta. Bayan sun zauna, Alhaji Baba ya zuba ma Jawad fura mai kyau da daɗin gaske da bai rabu da ita, ya dube sa cike da jin daɗi yake shan furar, sanyinta na ratsa masa zuciya da ƙirji. Muhammad, ka san me yasa na kira ka kuwa? Kallon sa je yayi, ya girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗan sauke numfashi, murya a sanyaye ya ce, akan matarka ne. Sai da Jawad ya haɗiye furen da ya sha kafin ya ce, matata kuma? To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.